Your Excellency.
Ina gajiya.
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Ya harkokin?
Alhamdulillah. Wai kana ganin ko za mu ci zaɓe a Kano?
A maganar cin zaɓe ba mu ci ba. Ai ba mu ɗau hanyar mu za mu ci zaɓe ba. Gawa.
Inna lillahi.
Ai a garin nan da ni da kai fa gaba ɗaya ba mu da mutunci. Ba mu da wata sauran daraja, ba mu da wani mutunci a idon al'umman garin nan. Domin da ni da kai muka je ranar zaɓe, muka kama koyarsu wanda suka zaɓa daban, wanda muka zo muka yi aika-aikan mu don mu samu mu ci zaɓe mun yi, amma yanzu wa gare waya. Yanzu da ni da kai muna da wani mutunci a idon 'yan wannan jiha?
To ko dan wani ke tayin ke ba za mu yi.
Ba wani abin da za mu yi, mu yi haƙuri mu dangana wa Allah. Shi ne mafi sauƙi. Amma maganan mu zo mu ce za mu yi wani kulla kulla, ai aikin gama ya gama. Ai aikin gama ya gama. Me yasa tintini da na zo na ce mu je mu yage ƙuri'an nan baka ban shawara ba? Kai ne fa babba, ni ne fa ƙarami. Amma ka biye mu muka je muka zuba da mutunci. Ni ƙarshe ma ba inda tsirara ta a bayyane, duk duniya an ga tsirara ta. Yanzu dan Allah, dan Allah gawa, yanzu kana ganin mutanen garin nan sai su zo saboda su ba san me suke ba sai su zaɓe mu? Wallahi ba za mu ci zaɓe ba. Zaɓe dai a garin nan wallahi ba mu ci ba.
Kano fa.
A'a, yanzu kai mana haka ba.
Oh, Allah.
Subhanallah. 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 Wai na gaya ma. Maganar san zuciya kenan. Da na je na jawo ka ce mu je a yaga ƙuri'an nan, da ka ce mun a'a kada a ce, da za a yi haka ne? Da ni da kai ba duk a garin nan ba mu da mutunci. Duk girman garin nan wallahi da ni kai ɗan iska ke kallon mu.